Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Ga wani USDT platform ɗin dai irin na baya da muka kawo muku, wanda ake sa rijista a nan in mutum zai registration kamar yadda aka saba. In mutum ya gama shigar da detail ɗin nan, so sai ya yo ƙasa, sai ya taɓa wajen rijista ɗin nan. In kuma mutum yana da rijista, so zai ga inda aka rubuta wato login now ɗin nan ko kuma sign in. Kawai sai mutum ya taɓa shi, wato nan ƙasa kenan. So da ka shiga zai buɗe ma kamar haka. So in ya kawo ma wannan announcement ɗin nasu, kawai sai ka taɓa wajen confirm ɗin nan. So duk dai an riga an gane abubuwan yadda suke, ba wani wahala ne da registration ɗin ba. So sai nan wajen recharging, nan wajen wannan, nan kuma company profile ɗinsu, nan kuma wajen downloading na app ɗinsu, wanda idan mutum yana so duk zai iya shiga yayi downloading. Sai kuma a wannan abubuwan na ƙasa wanda za ku ga ga wajen task nan, sannan ga nan wajen wato team ɗin nan, wanda idan mutum ya shiga wajen team shine zai ga wajen registration link ɗinsa, wato da kuma wajen referral code, wato waɗannan guda biyun kenan. Kun ga nan wajen referral code ne, sannan shi kuma wannan na ƙasan wajen registration link inda za ka kwafa ka je ka tura wa mutane su register. Sai kuma ƙasa wato rebate ne na team, team, team A, team B, team C, duka gashi nan. Sai wajen VIP, shi kuma wajen VIP shine inda ake ganin wajen da za ka zaɓi VIP ɗin da kake so. Kamar wannan na farkon, kun ga VIP 1 ne, wanda za ku ga an rubuta VIP 1, gashi nan za ku ga a sama, za ku ga an rubuta VIP 1. Task ɗinsa guda biyar ne, sannan a wata mutum zai samu 36. Sai nan 1.2 a daily, sai kuma nan duk task in kai za ka samu 0.120 ɗin. So haka yake shi wannan. Idan mutum ya shigo zai ga amount ɗin da zai recharging. Bayan sun bashi welcome bonus, sai mutum ya topping. In mutum ya topping sai ya wannan. So bari mu shiga wajen mine, inda a wajen mine ne kuma za mu ga wato ainihin abin da yake a balance ɗinmu. Sa gashi nan already daman na riga na yi upgrading na level 1, wanda za ku ga gashi nan wajen recharging ɗin. Wanda yake so ya yi recharging, in ya shiga nan gurin zai ga wato wajen QR code da za su bashi da kuma inda zai kwafi wajen link ɗin na wajen kwafi na wallet. In ya kwafa sai ya je ya turo da USDT nasa da zai yi depositing. Bayan mutum ya turo USDT sai ya taɓa nan gurin submitting. So da ka taɓa submitting ya gama counting, shikenan, kawai sai ka yi back. Da ka yi back shikenan, sai ka jira, za ka ga amount ɗinka ya hau a nan gurin wajen balance ɗinka. Za ka ga total balance ɗinka ya ƙaru inda har ka yi recharging. So bayan mutum ya yi recharging kuma, sai kuma abu na gaba da za mu je mu yi, za mu je mu task. In muka koma wajen home, so a wajen home ne za mu ga wajen da za mu yi task. In muka ɗanyo ƙasa za ku ga gashi nan Lazada VIP 1. So bari mu shige shi mu yi task. So shi ma dai wannan task ɗin nasa guda biyar ne, wanda ba sai mun yi duka guda biyar ɗin ba. So gashi nan kamar yadda kuke gani, ga su nan. In mutum ya taɓa sai ya taɓa submitting. Haka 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 mutum zai yi har sau guda biyar. Da ka taɓa sai ka taɓa submitting. Da ka taɓa ya buɗe ma, sai ka ce submit. So gashi nan za ku gani, ba sai mun tsaya mun yi duka ba, bari dai mu ɗan yi iya abin da muka yi. So bayan mun gama mun yi submitting, so sai mu taɓa back. So bari mu ƙarasa su tun da gashi nan mun to na ƙarshe. So bari mu ƙarasa wannan shi ma, gashi nan mun taɓa mun ce submitting. So gashi nan, sai wannan shi ma bari mu taɓa mu ce submit. So gashi nan mun gama guda biyar. So yanzu bari mu yi back. So bayan mun yi back sai mu ƙara koma wajen mine ɗin nan. So a nan za mu zo mu ga wato total revenue ɗinmu, gashi nan mun samu 1.2, sannan balance ɗinmu ya koma 21.2. So yanzu saura withdraw kenan, tunda mun riga mun yi recharging, mun yi task, yanzu withdraw ne ya rage mana. So idan za mu yi withdraw, ga guri nan da aka rubuta withdraw, wanda za ku ga shine na biyu daga recharging sai wajen withdraw. So bari mu shiga wajen withdraw ɗin sai mu je mu withdraw. Za ku gan shi a nan gurin, gashi nan, nan wajen za ku ga an rubuta withdraw. So kun gan shi nan wannan da aka rubuta withdraw. So nan za mu shiga yanzu sai mu withdraw na 1.2 da muka samu na revenue ɗinmu na yau. So gashi nan mun taɓa. So bari mu fara yin binding na wallet address tun da ba mu ba. Bari mu taɓa wajen submit ɗin nan. In muka taɓa wajen submit za mu shiga mu binding na wallet address, gashi nan mun taɓa. So bayan mun taɓa submit ɗin nan sai mu ce add withdrawal method ɗin nan. So gashi nan ya buɗe, za mu kwafo USDT address ɗin mu sai mu sa shi a nan gurin, kawai sai mu sa transaction password, kawai sai mu ce submit. So gashi nan na je na kwafo, bari na yi pasting ɗinsa na sa.
So bayan na sa komai, kawai sai na taɓa submit. Gashi nan ya ce successful. So yanzu na riga na yi binding na wallet address ɗina. Yanzu I am good to go. Zan iya zuwa kawai na je na withdraw na 1.2 ɗin. Ita ma sai na sa amount ɗin na a nan, sai na sa password, kawai sai na ce submit. Gashi nan duka na taɓa na sa submit. So shikenan, withdrawal ɗina ya tafi, submitted successful. So bari mu ɗan jira mu ga, muka ji message ya shigo sai mu duba. So gashi nan kamar yadda kuke gani. So gashi nan na ji ƙara, bari na duba. Kun ga gashi nan Tron link ne daman na sa wallet address ɗina na Tron link ne. Gashi nan na yi receiving. So bari na shiga ciki ku gani. Gashi nan za ku gani payment receive, gashi nan 1.2 USDT. Gashi nan na taɓa, kun gashi nan transferred TRC 20 1.2 USDT, gashi nan is available in my wallet. So yanzu bari na yi back. Gashi nan na yi back. So kun ga gashi nan kun ga USDT ɗina, yanzu ina da 1.2 USDT, wanda gashi nan kimanin 17 TRX kenan, wanda na yi withdraw yanzu na a wannan platform ɗin. So haka ake yin withdraw a cikin wannan platform ɗin. Sannan gashi nan da yadda ake registration, da yadda ake yin task, da yadda ake withdraw, da duk wani abu dai da ya kamata a cikin wannan platform. So ga waɗanda suke da ra'ayi, suke da sha'awa, su sai su shiga su yi rijista. Mun gode.